Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabo ajali, kashi na 12.
Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin wannan auren in har ya ɗauru. Ya kalli Alhaji Bashir ya ce, to me abin son zuciya a nan? Aure fa kace ba wani abu ba. Kuma ya Afan a wannan lokacin yana buƙatar mata, saboda haukar shi ba wata hauka ba ce. Kawai dai yana yin abubuwan ƙananan yara ne. Yanzu idan har Allah ya tabbatar da auren nan, kai da kanka zaka sha mamaki. Saboda yanzu ne zai samu wacce zai zauna da ita dare da rana. Kuma nutsuwa za ta shige shi sosai, har ta iya kai shi ga samun sauƙi in Allah ya so. Don komai sai ya so, ko ba haka ba? Suka amsa da haka ne kaka. Ya ce to ku bar mun komai, yanzu zan je in samu malam ɗin. Zan faɗa mishi in so samu ne ma a auren tunda me za mu jira. Na yi imanin hankalin Jabir zai kwanta a kabarin shi in har wannan auren ya yiwu. Saboda masoyan shi ne, kuma hakan zai sa a koda yaushe su dinga tunawa da shi. Amma idan muka yi sakacin barin su suka auri bare, to fa za su manta da shi cikin addu'o'insu ko ba jima ko ba daɗe. Alhaji Bashir ce haka ne kaka. To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairin da ke cikin auren. Amin, suka amsa ga baki ɗayansu sannan suka kama wata hirar. Zaune take a gefen gado kanta na kallon sama. Hawaye na gangarowa daga gefen idanunta. Cikin muryar damuwa Hajji da ke zaune a gefenta ta ce yanzu dan Allah ba za ki tawakkali ba Afiya? A ce yau kwanaki 7 babu ci babu sha sai aikin kuka? Duk kin rame kin lalace? Wannan kukan da kike yi ba shi zai dawo da Jabir ba. Allah ya fi ki son shi. Shi yasa ya ɗauke shi daga wannan rikitacciyar duniyar. Kamata ya ki yi haƙuri ki dangana lamarinki ga Allah, ki dage wajen yi masa addu'a. Wannan shine kadai abin da zai nuna san da kike masa babu algus a ciki. Kin dai san yadda Jabir ya tsani ga hawayenki. Gashi saboda shi kin kwana 7 kina yi, ba bacci bare cin abinci. Gaskiya in har kika ce haka zaki ci gaba da yi hankalinsa ba zai kwanta ba. Gara ki dawo da walwalarki kamar yadda kika saba. Duk da na san da wuya, amma haka zaki daure. Tunda dai kin san ba a taɓa mutuwa an dawo ba. Tunda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya to ki tabbatar babu wani mai shigowa cikin ta ya zauna. Mu ma yau ko gobe za mu bi Jabir inda yake. Cikin kuka Afiya ta ce Allah ya sa yau din ne, Hajja kin kasa ganewa. Na yi duk iya ƙoƙarin da zan yi in hana kaina kuka na kasa. Dan Allah ki faɗa min yadda zan yi in daina kukan mutuwar yayi Jabir. Tun fa ina karama ban san kaina ba na san shi. Ya bani kulawar da babu wanda ya taɓa bani ita. Ya so ni ya ƙaunace ni, kuma ya yaƙi da duk wani abu da zai sa ni damuwa. Ta ƙara fashewa da kuka murya na rawa ta ce, Ya Allah ka sassauta min wannan jarabawar ta yi min zafi da yawa. Zama ta a gefensa cikin kuka ta gaishe shi. Sai da ya ɗan yi jim sannan ya kalle ta ba tare da ya amsa ba. Ya ce ba zan hana ki hawayen nan ba don san dalilin zubar da su ba. Ki zubar da su son ranki in kin gama sai ki saurare ni. Afiya ta haɗiye kukan haɗi da goge hawayenta ta ce na gama kaka. Kaka Liman ya kalle ta ya ce kin tabbata? Ta gyaɗa mashi kai tana ajiyar zuciya. Ya ce to Allah ya ƙara miki haƙuri ya kuma ƙara miki dangana. Ta amsa da amin. Kaka Liman ya ce magana nake so mu yi da ke. Ina so ki saurare ni kuma ki yi magana tawa kyakkyawan duba a mizanin hankali. Kina ji na? Ta amsa da eh ina jin ka. To madalla. Yau Juma'a kwana 7 daidai da mutuwar Jabir, ko ba haka ba? Haka ne kaka. Gobe sati. Satin da ya so zama ranar tarihi mafi girma a rayuwarku ke da Jabir. Sai kuma Allah mai kowa mai komai bai yadda ba, saboda dama ya rubuto ke ba matarsa ba ce, kuma shi ma Allah ya rubuto ba zai taɓa yin aure a rayuwar shi ba zai koma gare shi. Shin Allah baya son ku ne muku haka? Ta girgiza kanta da sauri. Allah shi kaɗai ya barwa kansa sanin ɓoyayyen al'amuran da ke tattare da rayuwarki, shi yasa ya ɗauke Jabir a lokacin da kike buƙatarsa don ki fuskanci wata rayuwar. Ki sani Afiya, in har a rubuce a allon Allah gobe ne ranar da zaki aure, to babu makawa sai an ɗaura shi. Allah sarki Jabir, bayan iyayen shi da ƴan uwan shi bai so kowa ba kamar yadda ya so ku ke da Affan. Shin a soyayyar da Jabir yake nuna miki zaki iya cika burin shi da ya fara ba tare da ya ƙarasa ba? Da sauri ta ce ko da ko wahalar shi zai yi sanadiyar raina kaka. Alhamdulillah, kaka ya faɗa. Sannan ya ce bana fatan ta yi sanadiyar ranki jikata. Na san zaki dukkan abin da na ce. Jabir ya ɗauko wani aiki mai matuƙar hatsari, kuma Allah bai bashi ikon ƙarasawa ba. Yanzu ni da ke ne za mu ƙarasa shi, amma bana so ya zama hatsari a gare ki. Afiya, dole ki fitar da kanki daga sahun yara don ke ba yarinya ba ce. Dole ki kasance mai jajircewa a cikin ƙasar da za mu saka kanmu. Da siyasa nake so mu ci yaƙin nan, don yaƙin ya fi ƙarfin yin mu. Amma bai fi ƙarfin Allah ba. Allah ya sa zaki daure zuciyarki in kika ji jihadin da zaki yi domin masoyinki. Afiya ta ce ko ma menene zan yi kaka, insha Allahu. Kaka Liman yayi murmushi cikin jin daɗi ya ce Afiya, Goben Allah ya kai mu zaki bar gidanku ki koma gidan Alhaji Bashir da zama a matsayin matar ɗansa. Afiya ta miƙe da sauri tana girgiza kanta. Idan ta ya fara kawo ruwa, ta ce, "Kaka Affan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kaka Liman ya ce, "Nutsu Afiya, ki nutsu. Ki zauna mu yi magana don babu abin da zai hana wannan auren sai Allah. Kafin ki shigo ɗakin nan na yi istikara akan lamarin nan. Na gano abubuwa da yawa. Saboda haka ki zauna mu cika marigayi burinsa." Afiya ta zauna tana kuka. Ta ce, "Kaka, har abada ba zan taɓa iya auren wani ba, ba zan iya ba. Na ɗaukar wa kaina alƙawarin ba zan yi aure ba har sai na koma ga mahaliccina. Na sa a raina ni zan zama uwar gidan Yaya Jabir a aljanna." Kaka Liman yayi dariya ya ce, "Kuruci dangin hauka. Alƙawarinki kenan? Kika san alƙawarin Allah a kanki? Baki san mijinki ba. Yawan ƴaƴanki da kuma adadin rayuwar da zaki yi kafin ki koma gare shi. Don haka ki kauda wannan magana ki fuskanci rayuwar gaba. Jabir ya riga ya tafi, ba zai dawo ba. Don haka mu ƙarasa aikin alkhairin da ya fara don mu samarwa da ruhinsa salama. Ni dai ba zan iya faɗa miki komai yanzu ba. Zan so ki zauna a gidan ki fara ganin komai da yake faruwa da kanki. Hankalinki zai baki ki gane abin da nake nufi. Zan dinga waiwayo ki akai-akai dan akwai 'yan tambayoyin da zan dinga yi miki, don mu dinga sanin matakin ɗauka ta ƙasa-ƙasa. Duk abin da kika gani kar ki nuna kin gani saboda tsaro, kin gane ko?" Afiya da kuka ya ci ƙarfinta ta kasa magana, sai kallon shi kawai take yana mata jawabi, kamar ta ce mishi ta yarda da maganar auren. Kaka Liman ya daɗe yana sakowa Afiya magana cikin magana, dan baya so ta fahimci ya jefa rayuwarta ne cikin hatsari. Ya san tana shiga gidan babu daɗewa tausayin Afan zai sa ta yi komai saboda ta kuɓutar da shi. Da daddare bayan ta idar da sallar isha'i, ta haɗe kai da gwiwa tana kuka sosai. Tana hango rayuwar da za ta yi a gidan su Afan tare da su Momi masu ƙera samudawa. Yaya za ta iya zama da Afan a wannan halin da yake ciki? Ba ta tunanin za ta iya taimakon shi, don ita ma neman wanda zai taimake ta ya taushe ta take yi. Babu irin rarrashin da Hajja bata yi mata ba, akan ta ɗauki auren a matsayin ƙaddara. Ita kanta Hajja tsoro abin yake bata, don ta san jikarta za ta shiga wata iriyar rayuwa mai cike da jarabawa. Sai da ta yi kuka ta gaji dan kanta, ta bingide da baccin wahala a takura a gurin. Ƙarfe 3:15 na dare Hajja ta jiyo muryarta cikin bacci, tana sambatu, hawaye da zufa sun jiƙa fuskarta da wuyanta. A hankali ta matso kusa da ita, ta kama hannunta za ta fara mata magana. Ta ji ta matse hannunta sosai tana faɗin, "Ba zan iya ba Yaya Jabir, ba zan iya ba. Dan Allah ka dawo gare ni. Ka san a irin wahalar da ka bar zuciyata. Dan Allah kar ka ƙara tafiya ka bar ni." Haja tana ƙoƙarin zare hannunta cikin nata, ta ƙara matse su da ƙarfi tana faɗin, "Ba zan ƙara barin ka ka tafi ka bar ni ba." Haja ta share hawaye ta janyo ta jikinta tana karanto addu'o'i tana tofa mata. A hankali cikin ikon Allah ta yi lamu cikin jikin Hajja tana ajiyar zuciya. Hajja bata koma bacci ba sai da ta tabbatar Afiya ta daidaita. Sannan ta kwantar da ita, ita ma ta kwanta tana kallanta. Washe gari ƙarfe 10 na safe aka ɗaura auren Afiya da Affan. Banda Hajja, Abida da Asiya, babu wanda ya san da magana auren. Alhaji Bashir ba ƙaramin farin ciki yayi ba, dan jiye kamar ya goye Malam Atiku dan murna. Godiya kam yayi ta har yana neman tsugunnawa. Saboda a cewa shi wanda zai ɗauki ya kamar Afiya ya bawa mahaukaci, ai ba ƙaramin jihadi yayi ba. Kaka Liman kuwa zan iya cewa ya fi kowa murna. Dan a ganin shi ya jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Ya san Afan ya samu sauƙi, Afiya za ta yi alfahari da kasancewarsa mijinta. Dan ta san babu yadda za a yi Afan ya wulaƙanta Afiya tunda ya san muhimmancinta a rayuwar Jabir. Bayan an gama ɗaura aure da addu'o'i, suka ɗan yi ciye-ciye da Alhaji Bashir ya yi oda, sai kowa ya wuce gida cikin farin ciki. A ƙofar gida Alhaji Bashir ya haɗu da masu furnitures ɗin da ya kira don gyara site ɗin Afan. Da rabansa da shiga tun sanda ya fara ciwo. Ƙarasawa ciki ya yi nuna musu inda za su gyara, nan da nan suka fara aune-aune da gwaje-gwaje. Ƙaran mashin ɗin aikin su Oyiza ta jiyo. Ta fito da sauri tana faɗin, "Ƙaran meye wannan?" Ta tsaya tana kallon su. "Kai, daga ina kuke?" Ganin Alhaji Bashir ta ya fito daga bayi, da mai gyaran bayin suna magana. Ta ce, "Alhaji, gyaran me ake yi haka? Ko Afan zai dawo nan da zama ne?" Alhaji Bashir ya ba mai gyaran bayin kuɗi. Sannan ya kalle ta ya ce, "Eh, nan zai dawo." Oyiza ta haɗe rai, "Saboda me?" "Ka san fa ba zai iya kwana shi kaɗai ba, shi yasa fa na bashi ɗaki ɗaya a cikin nawa." Alhaji Bashir ya murmushi. "Nan ɗin ma ba shi kaɗai zai dinga kwana ba." "Kamar yaya?" Alhaji Bashir ya ce, "Surprise nake so in baki. Na so sai an kawo ta sannan zaki ganta, amma tunda kin ɗan fara ɗagowa bari in faɗa miki. Yanzu nan aka ɗaura wa Afan aure." Cikin Oyiza ya ɗuri ruwa ta ce, "Aure Alhaji?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa aure.
Zan so ki ga farin cikin da yake raina game da wannan auren, Safiya. Oyiza ta share gumin fuskarta ta ce, da wa aka ɗaura mishi auren? Wayar shi ta fara ringing, yayi saurin ce mata da Afiya 'yar gidan Malam Atiku. Yayi saurin ce mata da Afiya 'yar gidan Malam Atiku. Ina zuwa, bari in je in dawo zan yi miki bayani. Ya fita da sauri saboda wayar da ake kiran shi Alhaji Bara'u ne yake jiran shi, za su je yi mata siyayya tare da Asiya. Tsaye ya bar Oyiza baki sake tana kallon masu aikin gurin. Da ƙyar ta iya ɗaga ƙafarta ta wuce falo. Wani irin zama ta yi akan kujera, har sai da kujerar ta amsa. Da sauri Farida ta miƙe daga kujerar ta ce, "Haba momi, wannan ai sai ki sa mi ƙasa." Oyiza da idon ta ya jawo ta ce, "Mu kai ƙasan mana." Farida ta koma kusa da ita tana faɗin, "Momi, lafiya?" Aure aka ɗaura a cikin gidan nan. Cikin kiɗima ta ce, "Daddy ne ya yi aure?" A'a, ba gara daddyn ya aure ba, duk wacce ta zo na san ba za ta yi ƙarƙo ba. To waye zai yi aure? Daidai lokacin Afan ya rugo ƙwallo yana bugawa cikin farin ciki. Ta kalle shi ta ce, "Wancan saunan aka ɗaura wa aure." Farida ta kwashe da dariya tana faɗin, wace daƙiƙiya ce ta yadda aka aura mata wancan abin? Momi ta yi tsaki. Mu ne dai daƙiƙan da tuntuni ban yi tunanin nemo wata sakarya na haɗa shi da ita ba. Ban gane ba fa momi. Ai ƙwaƙwalwarki ba za ta gane ba, amma na san na faɗa miki amaryar za ta gane. Ai ƙwaƙwalwarki ta san Afiya ‘yar kishiyar Suwai ba ko? Farida ta dafe ƙirji. Farin sani ma kuwa momi, ita ya aura? Ita aka aura masa dai. Ta kalli Afan ta ga ya ƙara mata wani irin annuri, sajensa ya kwanta lif. Ya yi matuƙar kyau, kamar ya san yau zai angwance. Da ƙarfi ta kira sunansa, ya taho da gudu ya zauna kusa da ita. Ta kalle shi ta ce, "You look very happy, my son." Ya ƙara gyara zaman shi cikin murna ya ce, "I'm happy, mommy, yau za a kawo min Afiya." Ta kalle shi sosai, ta ce, "Wa ya faɗa maka?" Ya ce, "Ni na ce daddy ya kawo min ita mu dinga wasa. Ba jiya na zo zan faɗa miki ba kina ta girki mai daɗi kika kore ni?" Oyiza ta yi saurin dafe kanta da ya fara sara mata, ta ce, "Tashi ka tafi." Ya miƙe har ya fara tafiya sai kuma ya juyo, ya tsuguno saitin kanta ya ce, "Mommy, za ki mata girki ko?" A hasale ta ɗago ta daka masa tsawa, ta ce, "Ubanka zan girka mata? Wuce ka bani guri." Afan ya wuce cikin tsoro yana waigenta kamar zai yi kuka. Farida ta dafa ta a hankali ta ce, "Mommy, me yasa kike damuwa? Naga Afan is under your control. Dole ita ma idan ta shigo za ta zama a ƙarƙashin ki. Ni mommy kin bani mamaki. Wannan small girl ɗin kike damun kanki a kanta? Duka ba ta wuce 17 18 ba." Oyiza ta ce, "Hmm," kawai ta miƙe, ta yi sama, tana tunanin yadda za ta fara bullo wannan al'amarin. A can gidan Malam Atiku kuwa, tunda Soyaba ta samu labari take bala'i tana zagin shi. Wai akan me za a ɓoye mata magana auren, sai da aka ɗaura za a faɗa mata da an gaba ita ta haife ta ba. Cikin fushi Malam Atiku ya ce, "Sannu uwata, wani abin zaki tsina min idan na faɗa miki? Ko naira 1 ba za ki kawo ki ce a siya mata cokali ba. To ni ko me yasa zan faɗa miki? Aure ne an ɗaura shi, babu wanda ya isa ya warware shi." Nan fa Soyaba ta ci gaba da bala'i tana aibata auren har da kuka saboda baƙin ciki. A cewa ta ita bata baƙin ciki da auren Musaki, amma can cikin zuciyarta takaici ne dankare, saboda ta san ko Afan zai dawoma a cikin hauka, Afiya ta gama warkewa. Hangowa ta dinga yi da Kausar shida tuni yanzu Alhaji Bashir ya fara jiƙa ta da kuɗi. Ta koma ɗaki bayan ta gama sababinta tana kuka rashin sa'a ta ita da ɗiyarta. Haka Malam Atiku ya fita ya barta. Haja kuwa ko leƙowa ba ta yi ba, tana ɗaki tana aikin rarrashi. Bayan isha'i Alhaji Bashir da kanshi ya zo ɗaukar Afiya. Suna zaune da Hajja da Asiya suna rarrashinta, suna kuma ba ta shawarwari akan kula da mijinta, duk haukar shi mijinta ne, kuma aljannanta na ƙarƙashin ƙafarsa. Asiya ta ce, "Yanzu kin zama kamar uwa a gare shi, da taimakon ki komai nashi zai fara daidaita. Dole ki jajirce ki manta da ke yarinya ce, ki riƙe darajar ki da ta mijinki. Kuma kar ki yarda wani ya raina shi a gaban ki." Nasiha sosai suka yi mata har Malam Atiku ya shigo shi ma ya ɗora, ya kuma yi mata tuni da riƙo da addu'o'i. Sannan ya umarce ta da ta tashi su je, ga Alhaji Bashir can yana jiranta. Miƙewa ta tana kuka, Amira ta miƙo mata sabon hijab ɗinta, ta sa, Asiya ta feshe ta da turare, ta riƙo akwatinta suka fito raka ta. Ta shiga ɗakin Suwaiba yi mata sallama. Ko kallonta ba ta yi ba, ta ci gaba da cin tuwonta tana ‘yan waƙe-waƙenta. Haka suka tashi suka fito babu wanda ya sake ce mata uffan. Mota Alhaji Bashir suka nufa, suka saka ta a baya. Ta riƙe hannun Hajji sosai tana kuka. Ta dage sai dai Hajji ta shigo su tafi tare. Da ƙyar Malam Atiku ya lallaɓa ta ta saki Hajja. Sannan Alhaji Bashir ya yi sallama da su. Suka wuce, Hajja na kuka tana ɗaga musu hannu sai ka ce wacce za ta bar unguwar. Rintse idanu ta da suka shigo harabar gidan tana karanto addu'o'i akan Allah ya taimake ta, ya mata jagora a cikin wannan sabuwar rayuwa da ta tsinci kanta a ciki. Alhaji Bashir ya fito ya buɗe mata ƙofa ya ce, "Mun iso ɗiyata. Allah ya sanya alkhairi a farkon shigowar ki gidan nan.
Ya kuma dawwamar da farin ciki a cikin zaman aurenku har ƙarshen rayuwarku. Ta amsa a zuciyarta, sannan ta sako ƙafarta ƙasa da bismillah. Zambar Afan ya miƙe daga kan kujera ya ƙaraso ƙofa yana faɗin, "Daddy na ya dawo." Yana buɗe ƙofar ya hango su da Afiya suna tahowa. Ya ruga da gudu yana cewa, "Oyoyo baby." Cak ya ɗaga ta cikin murna yana juya ta. Ya ƙaraso cikin falon da ita yana faɗin, "Mommy, ki zo ga baby na, Daddy ya kawo min." Wani irin kuka Afiya ta fashe da shi. Ya saurin sauke ta yana nuna ma Daddy hannunsa. Yana faɗin, "Ba ruwa na Daddy, wallahi ba ni na sa ta kuka ba." Alhaji Bashir ya yi dariya ya ce, "Kai ka sa ta mana, ni ma babu ruwana, bari in tafi kar a ce hadda ni." Afan ya zaro idon shi zai yi magana. Oyiza ta yi saurin jifan shi da mugun kallo, da ya sa ya saurin ɗauke kan shi, ya ɗago fuskar Afiya kamar zai yi kuka ya ce, "Ai ba ni na sa ki kuka ba ko?" Afiya ta yi banza da shi ta ci gaba da kukanta. Alhaji Bashir ya ce, "Zo nan ɗiyata ki zauna, rabu da shi da shirmansa kin ji?" Afiya ta ja kafarta a hankali ta zauna a ƙasa kusa da Alhaji Bashir. Afan ma ya biyo ta ya zauna kamar zai yi kuka. Alhaji Bashir ya ce, "Share hawayenki ki buɗe idanunki, ki gaisar da mamanki da kuma yayyenki." Oyiza ta yi saurin cewa ta mayar da idanta ma, abin da kullum muna tare yanzu. Alhaji Bashir ya yi murmushi ya ce, "Haka ne." Ya kalli Afiya ya mata ‘'yan nasiha, ya kuma roƙe ta da ta kula da Afan, ta riƙe shi amana. Sannan ya ce su je Oyiza ta nuna mata ɗakinta. Oyiza ta miƙe ta ce wa Afiya ta tashi su je. Kafin Afiya ta miƙe, Afan ya miƙe ya ce, "Baby, tashi mu je ɗakinmu." Afiya ta miƙe ta bi bayan Oyiza da ‘'ya'yanta zuwa side ɗin Afan. Sai da ta yi addu'a sannan ta shiga ciki ba tare da ta ɗago kanta ba. Oyiza ta kalli Afan da ke banta a baya. Ta ce, "To bi ta zaizai, wuce ka tafi ɗaki." Afan ya ɓata fuska ya ce, "Ai nan ne yanzu ɗaki na." Salma ta daka mishi gigitaccen tsawa da ta sa shi fita da gudu. Gabaki ɗayansu suka kwashe da dariya, suka dawo da kallon su kan Afiya. Oyiza ta ɗaga kumburarriyar fuskarta, tana mata kallon bazata. Ta ce, "So called amarya." Farida ta kwashe da dariya ta ce, "Su amarya man gyaɗa." Salma ta haɗe rai ta ce, "Kuna dariya ne? Ai sai ta samu damar raina mu. Mommy, ki bata wani ɗin da zaki bata mu wuce, don wallahi na mugun tsana ganin yarinyar nan." Oyiza ta ce, "Me kike ci na baka na zuba?" Ta kalli Afiya ta ce, "Na san dalilin ki na auren Afan bai wuce saboda dukiya ba. To kin makaro yarinya, saboda ke da Afan kun yi wa juna nisa kamar tsakanin gabas da yamma. Saboda Afan is under my control, sai abin da na ce mishi. Sannan ki sa a ranki aikatau ne ya kawo ki gidan nan ba zaman aure ba." Salma ta ce, "Good mommy. Dama tun da gaje mai aikin shegiyar mom ɗin Afan ta tafi, ba mu ƙara samun mai aiki mai tsafta irin ta ba. Tun da mun samu wannan sai mu manage." Kwarai kuwa, faɗin Oyiza. "Yanzu zan faɗa miki lissafin daily works ɗin gidan nan. Ƙarfe 5 idan kika tashi ba ruwana da sallaki. In kin ga dama ki, in kin ga dama ki bashi." Farida ta yi saurin cewa, "Mommy, wannan small girl ɗin ai sallah bata wajabta a kanta ba." Salma ta karɓe da faɗin, "Tell her." Oyiza ta ce, "Oho, in ta ga za ta wahalar da kanta ta yi to ta yi, ni dai a min aiki kawai. Girki shine first, sai gyaran kicin, gyaran ɗakin yara, sai falo. Tsakar gida da sauransu akwai maza masu yi." Farida ta ce, "Mommy, wannan special secret flower bed ɗin naki da nake bashi ruwa kullum. Please spare me, ki ƙara mata shi a aikinta." Da sauri Oyiza ta kai mata duka haɗi da yi mata da uwa. Farida ta toshe bakinta tana faɗin, "Sorry mommy," sannan ta fita da gudu. Oyiza ta gama lissafawa Afiya dukkan aikin da za ta yi a gidan, haɗi da concrete warning ɗin idan ta saba aiki ɗaya to za ta haɗu da ita. Afiya da gyaɗa kanta kawai take yi, hawa yana zuba a idanunta. Har sun sa kai za su fita, Oyiza ta juyo ta ce, "Lastly, babu ruwanki da rayuwar Afan. Ban yadda ku keɓe tare ba, ballantana ki yaudare shi da waɗannan shanyayyen idanuwan naki." Salma ta ce, "Haba mommy, wannan mahaukacin me zai ruɗa shi?" Oyiza ta harare ta. "Shi dutse ne ba mutum ba, mahaukata ma ai suna da feelings. Tunda akwai zuciya a ƙirjinsu. Da haka na hore ki da keɓewa da shi, bare har." Ta yi saurin dafe kanta ta ce, "Ba na ma fata, don haka har abada." Salma ta ce, "Har abada me?" Oyiza ta ja ta suka fice, ta ce, "Mu je ɗaki in faɗa miki." Suna fita Afiya ta fashe da kuka tana kiran sunan Jabir. Kuka take yi sosai har sai da jiri ya fara ɗibanta. Sannan ta zauna a bakin gado. Sai da ta gama tunanen-tunanenta sannan ta miƙe. A zuciyarta tana fatan Allah ya sa yawan aikin da suka saka ta ya kashe ta sai ta huta. Drawer da ke ɗakin ta buɗe za ta saka akwatinta. Ta ga kaya masu tarin yawa wa'inda ba ɗinkakku ba, har da na bacci. Ta cire hijab ɗinta ta shiga bayin da yake ɗakin. Ta yi wanka ta fito tana tsane kanta da towel. Tsawar da aka saki ta daidai da buɗewar ƙofar. Da sauri ta waigo tana kallon shi yana kokawa da makullin ƙofar. Alamun yana sauri ya rufe ta dan kar wani ya gan shi.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba.
Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.